Auzu billah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, waɗanda suke kan yanar gizo, wato Facebook, TikTok da YouTube channel da ma sauran wasu kafafe. Alhamdulillah, waɗannan shafuka mun saba gabatar da fa'idoji, asrar da wasu karatuttuka daban-daban. Kuma lambar da muka saba amfani da ita ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana alama tarawa plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Wannan ita ce lambar da muke amfani da ita a shafinmu na WhatsApp da Telegram. Alhamdulillah, shekara ta taho ƙarshe miladiya, wato miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam, shekara ta 2025. Za mu shiga 2026. Mun saba gabatar da fa'idoji da asrar waɗanda suke da alaƙa da ita wannan shekara ta ɓangaren adadi, wanda adadin ya daidai da wannan. Kuma a yau ma za mu tattauna da ɗan uwa wanda muka mishi laƙabi Majazubul Faida, wato Malam Usman kenan, game da ita wannan shekara da za mu shiga. To akarmakallah, ita shekarar miladiya shekara ce wacce ake kiranta shekarar shamsiya, kuma ita ma shekara ce ta musulunci, duk da wasu suna cewa shekara ce ta nasara. Saboda in ka duba cikin Suratul Kahfi, Allah ya faɗa mana a cikin Alqur'ani: "Walabisu fi kafihim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'a." To wannan mi'ati sinina ɗin nan tana magana akan shekarar kamariya ce.
Kamariya ne.
Eh, ma'ana shekarar hijiriya. Ita kuma wazdadu tis'a ɗin nan da Allah ya magana a ƙara shekara 9, ita ce shekarar shamsiya.
Shamsiya.
Shekarar rana ba.
Kwarai kuwa.
To kuma ita shamsiya ita ce ta yi daidai da miladiya, ma'ana Gregorian calendar, wanda ake amfani da ita muke cewa shekarar bature ko shekarar nasara. Idan Bahaushe ya ce watan sama, yana nufin farin wata kenan, watan da ake lissafin shekarar hijiriya. In Bahaushe ce watan ƙasa, yana nufin watan January, February ko shi kuma watannin da ake lissafi ta abin da ya shafi kalandar Gregorian calendar. To za mu shiga dangane da ita wannan shekara da muke ƙoƙarin shiga ta 2026. Da farko za mu fara da aya, babbar aya daga cikin sura mai girman gaske. Ita ce inna ma'amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun.
Allahu akbar.
Idan aka tare wannan adadin ayar,
Zai ba da wannan adadin.
Zai ba da adadin 2026.
Allahu akbar.
Eh.
Lallai babban aya kuwa.
Eh, in aka rubuta ta ba, in aka tare inna ma amruhu ba iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun.
Fa'ala lima yurid. Allahu akbar.
To zai ba da wannan adadi na 2026 daidai.
Allahu akbar.
Wannan a cikin Alkur'ani ayoyi 6,214, dubu shida da maitan da sha huɗu. Ita kaɗai ce ayar da idan aka tare ta yi daidai da shekarar miladiya ta 2026.
To muna fata ya Allah a cikin ƙofar ko ɗin nan naka.
Yawwa. Kun fa kunu.
To kai muna lutfa a cikin al'amari.
Kuma kaga ita shekarar Wannan miladiya din ta fara cikin watan Rajab, wata mai girman gaske daga cikin manyan watanni, watan arziki, watan istighfari, watan wadata, watan abubuwa daban-daban.
Allahu akbar.
To saboda haka
Yana cikin sura kuma babba mai girma a Qur'ani. Ita ce Suratu Yasin.
Surati Yasin.
Kuma manzo Allah ya ce ita ce zuciyar Alqur'ani.
Zuciya Alqur'ani.
Inda don mutum bai da zuciya, ta riga ta lalace ko ta fashe ko ta samu wani illa, shi ke na gaba ɗaya kuma abu.
Gaskiya. To saboda haka dai wannan aya, ko in ce wannan sura ta Yasin, kamar da malam ya bayani, da kuma wannan aya ta kusa da ƙarshe a cikin suratul Yasin ɗin, wato daga inna ma amruhu sai subhanallazi ko?
Eh, ita ce dama. An gama 80 an shigo ita ce ta 81. 80 ita wacce subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un.
Ita ce za ta zama ta 82.
82 a ƙira'ar Warash kenan. Amma ka san a ƙira'a Hafs 83 suke sawa. Saboda su Yasin suna bata matsayin aya ɗaya.
Aya ɗaya, ƙwarai kuwa.
Yawwa, a ƙira'a Hafs ba?
Adadin ayoyi jaf.
Yawwa.
83 kenan.
Eh, to.
Kuma baffu.
So saboda haka a taƙaice wannan ayar ita ce sirrin na farko da za a ɗauka game da wannan shekara ta 2026 wanda muke ƙoƙarin shiga.
Alhamdulillah.
Kuma mun saba yin bayanin fa'idoji daban-daban. Za a iya karanta ta ƙafa 2026 ita wannan ayar. A ɗauke ta, in muka ɗauki 2026, Kaga ga biyu ga shida, takwas ko?
Shida. Na'am. Eh, ya zama 10.
Sai in aka haɗa 10. So kaga ana iya ɗaukar ta dukkanin goman farko na kowane wata. Idan Januwari ya kama, za a iya yin aikin har tsawon kwana 10. Idan February ya kama, za a iya yin aikin har tsawon kwana 10. Kowane wata dai, ko a ɗauki goman farko ko a ɗauki goman ƙarshe. So ya danganta. To amma in ana so sirrin ya yi. Na'am.
In jarabi ne, ya kamata ya zamo lokacin da hasken wata hasken wata.
Yau lokacin da Lokacin da hasken wata ba. So yana da kyau sosai ya zamanto cewar in jalabi ne farkon wata, lokacin da ziyaratun nur wata yake hasken shi ke karuwa, to sai a yi. Idan kuma dafa'i ne, to sai ya zama ƙarshe. To amma in so samu, za a iya haɗa ta da wata ayar wanda za mu yi magana insha Allahu rabbi da wasu fa'idoji a kashi na biyu da izinin Allah. Za mu takaita nan saboda kada abin, amma dai wannan sirrin sirri ne mai girman gaske. Inna ma amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun, ita ke daidai da wannan adadin ayar. In aka narke aka tare zai ba mu 2026.
Akwai wani mafitahu ko kuma wurin ban sani ba ko?
Eh, akwai miftahu da za a yi mabudi kenan ba. Nafila raka'a biyu, Fatiha da alam nashara, Fatiha da izaja. In an sallame ya istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100, sai a karanta wannan inna ma amruhu din a cikin wannan shekarar ta miladiya ta 2026, kuma a karanta adadin 2026.
Alhamdulillah.
Insha Allah, so za a ga abin ajaibu da kuma samun nasara da ci gaba insha Allah.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Jazakallahu khair.